Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dr. Zakir Naik, sunana Junaid daga ƙasan India, amma ina zaune a Kuwait. Na kammala karatun master degree ɗina a microbiology. Tambaya na shine, shin ya halatta wato in karɓi kwamishin sayar da kaya? Menene mahangan Islam dangane da karɓan kwamisho na kayan da aka sayar daga mamallaki, wato a kasuwanci wanda aka gudanar tsakanin kamfani da kuma kwastoma? Saboda sun ɗauke ni aiki ne a matsayin wanda yake tsakani, wanda ni nake tattaunawa da kwastomomin ta hanyar waya ko kuma ta wasu hanyoyin wato. To dangane da tambayan da ka yi na kan cewa karɓan kwamisho daga kayan wato da aka sayar, ko yanayin da wato mai kaya zai ba mu wani wato ya sayar masa da kayansa, kuma shi mai kayan ya ce idan ka sayar za a baka wato wani commission. To shi dai commission kala biyu ne. To in aka baka commission daga kayan da aka sayar, kuma wannan commission ɗin ya kasance ya fito ne daga riban da shi mai kayan ya samu, to hakan halal ne. To sai dai ga misali dangane da hakan. To misali a ce kuɗin kayan wato $100 ne, kuma ya baka wannan farashin kayan a $100 ne ka sayar da shi a hakan. To daga $100 ya baka $5 ko ya baka $10, 15 ko makamancin hakan, hakan halal ne. To amma fa idan kuɗin kayan wato ya kasance $100 ne, to sai mai kayan ya ce ka nemo masa wato mai saye wanda zai saya a $110, to hakan haram ne, saboda kaga sallamanka an ƙara ne wato akan mai saye. To in dai commission ɗin da za a baka an ƙara ne akan mai saye, wato hakan haram ne. To amma matuƙar ba a ɗaura hakkin commission ɗinka akan mai saye ba, hakan halal ne. Akwai abin lura a nan, abin da ya kamata ku fahimta na menene asalin kuɗin kayan wato dangane da kuma haɗe da ribansa. Kuma akan samu lokuta da dama yanayin da mamallakan shagunan sukan gaya ma wanda suke tsakani, ku je ku nemo kwastoma ku zo da shi shagona, zan ba ku $10 commission. To a wannan yanayin in shi wato wanda yake tsakanin ya je nemo kwastoma ya kawo shagon, to in wannan commission ɗin da aka baka ya kasance ne wato ba a ta'allaka shi akan mai saye ba, wato ba a masa ɗauri akan asalin uwar kuɗi da riban ba, to hakan ya kasance halal ne. Dan ka samu kwastoma an baka commission ɗinka, hakan ba laifi ba ne, matuƙar cewa ba a ƙara wani riba na daban wato akan asalin riban da ake sayan kayan ga mai saye ba. Wato matuƙar dai daga ribansa ne baka 5% ko 10%, hakan daidai ne. Amma misali a ce ka nemo kwastoma mai kuɗi sai a yi masa ƙari daga $100 ya siya zuwa 150 don a ƙara ma commission, hakan haram ne. To tunda kun samu riban ku a $100, me yasa za ku ƙara masa zuwa 150 kai a ƙara maka commission? Matukar za a yi ƙari akan uwar kuɗi da riba domin commission, hakan haram ne. To dai matuƙar ba a yi wato wani ƙari akan wato wanda shi zai saya ba, to wannan commission ɗin halal ne. Amma idan aka masa ƙarin kuɗi aka ƙara wato ma shi mai saye, hakan haram ne. To karɓan commission abu ne da yake halal, amma yin ƙari kuma haram ne. To ƙarin bayani game da hakan dangane da wanda ya mallaki kayan. Idan ka sayi kaya $100 ka mallake shi, za ka iya ƙarin $20, 15 ko maya naka ne, saboda ka saya ya zama mallakinka. Za ka iya tsara ribanka kashi 10, kashi 20, duk yadda ka so, saboda kai ka saya daga masu ba da sari ka mallake shi. Kaga wannan ba commission ba ne, wannan business ne domin ka samu riba. Amma kaga commission ba kai ne mamallakin kayan ba, kai dai kawai kana sayarwa ne. To hakan kawai zai halatta ne in mai sayarwan ya ce ga farashi ka sayar, in ka sayar ya baka commission, to hakan halal ne. Ko ka kasance wanda suke kawo mutane shago, to karɓan commission ɗinku halal ne, matuƙar wato shi mai kayan ba zai sa ku yi ƙari akan wato wanda zai zo saya ba. Wato kar ya ƙari akan kuɗin kaya domin ya baku wato commission, ko ku ku caji wato mai sayan. Karɓan commission halal ne matuƙar ba ku yi ƙari akan kuɗin kaya ko kuma shi mai kayan ya yi ƙari akan kuɗin kayansa domin ku ba.